Mafi yawan jaruman da suke masana'antar Kano maciya amana ne, kuma in dai za a tafi akan wannan doron, to wallahi ba za a ga daidai ba.
A sunana Adam A. Zango, King of Entertainment na Kannywood. A albishirinku, kamfanin Tecno sun aiko min da sabuwar waya, latest wanda suka yi.
Yanzu ko mutanen Kaduna abinda kuka koma kenan, a ce an yi ma yarinya wanda shekaranta 5 kacal fyaɗe, amma kuma kun nace sai kun kashe kes ɗin.
Mafi yawan jaruman da suke masana'antar Kano maciya amana ne, kuma in dai za a tafi akan wannan doron, to wallahi ba za a ga daidai ba.
To, da farko da yawa mutane ba su san wannan fuskar ba, ko in ce sun santa amma sun ɗan manta zuwa wasu lokuta. Amma kana da wasu abubuwa kamar yadda muka yi alkawari za mu tattauna da kai dangane da masana'antar Kannywood. Me sunanka da farko?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana na PAB Mabu.
To, da farko za ka kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
At least zan kai wajen shekara 25 a Kannywood, tunda tun wurin 2000 na aka fara samun kyamara.
Gaskiya ne. Kuma ga dukkan alamu ka yi fim akalla zai kai nawa?
Ai at least na yi fim da kuɗi na, wanda ɗan kasuwa ne ni, kowa ya san ɗan kasuwa ne ni, a kantin kwari nake. Ɗan kasuwa ne ni, na ebo kuɗi na na sa a masana'antar fim. At least na yi shekara kusan 25 ina Kannywood, kuma at least na a taƙaice na yi fina-finai sun kai kusan 10 da kuɗi na.
To, gashi mafi akasari ni na mutane kusan sun san ka da marigayi, Allah ya ji kansa, Aminu S. Bono, wanda ya ba da gudunmawa shi ma a masana'antar Kannywood da sauransu. To shin yanzu mutane ina ji suna yawan faɗar wasu makoma da ake ta ƙorafe-ƙorafe a masana'antar Kano, da ƙalubale ka taɓa samu dangane da masana'antar Kano, kusan ba a ganin fuskarka?
Allah ya ji kan Aminu S. Bono. Masana'antar Kannywood ta ci amanar mu, domin babu wani taimakekeniya a yanzu da ake a masana'antar nan. In kai ba wani ba ne, babu ruwan kowa da kai. Tun da Aminu S. Bono ya mutu, babu wani mutum da ya kira ni da ya zo ya sa min kyamara mai fim. In ka cire Lawan Ahmad, ba wani mutum da ya zo ya kira ni da zuma ya sa min kyamara.
Ok, to me yasa ba sa kiranka?
To wa ya san me yasa? Kaga misali ni abin da nake tuna, abin kamar ya zama capitalism kawai. So idan baka tare da mutum ko mutum baya son ka, ba za a kira ka aikin ba kawai. Shine.
To kana ganin kusan ba kai ka ja baya ba ko koya abin yake?
A'a, ba ni na ja baya ba, saboda misali daga lokacin mu ina ma tare da Aminu S. Bono, ai ina bin mutanen da na san mun yi mu'amala fim da su, ina yin wani abu da ake kira selling. Zan je in samu mutum in ce ya sani a fim mana. Wani ya ce zai sani, wani ya ce kaza ka, kowa da irin abubuwan da zai faɗa.
A sunana Adam A. Zango, King of Entertainment na Kannywood. A albishirinku, kamfanin Tecno sun aiko min da sabuwar waya, latest wanda suka yi suka shigo da ita, sunanta Phantom 8. Bari ku ganta, na tabbatar da za ku yi sha'awarta. Kun ganta? Wayar is customized da sunana ma a jiki, kun gani? Don haka idan kana buƙata ko kuna buƙata, za ku iya odanta daga kamfanin Tecno a yi muku customizing ɗinsa a sa sunanta. Sunanta Tecno Phantom 8 Accessories. Bye bye. Sai na gana ku. Ka sa yi wa budurwarka ko kuma a yi wa saurayinki, ko kuma ku ƙara siyo min duk ku ƙara kawo min, ba damuwa. Zan ba Ahmad ko Nura M Inuwa ko Ali Nuhu ɗaya guda ɗaya kyauta, ko kuma Falalu Ɗorayi.
Yanzu ko mutanen Kaduna abinda kuka koma kenan, a ce an yi ma yarinya wanda shekaranta 5 kacal fyaɗe, amma kuma kun nace sai kun kashe kes ɗin. Ba wai za a samu ma a ga cewa an tallafa musu saboda wani yarinyar ta ɗan samu justice ba.
An ƙwato musu haƙƙinsu ba. Wai menene asalin abin da ya faru ne?
Abin da ya faru shine magidanci ne, matan shi bata da lafiya, sai ya ɗauki matan shi ya kai ta asibiti. To ka san fa mutanen anguwa da makwabta fa su suke ma yaran mutane fyaɗe. To ya bar ya a gida.
Sosai, ba wai wanda ba a sani ba.
To kan ka sani shine fa ya shigo Ya zo ya aikata mata wannan aika-aika.
Aka samu wani ƙaton banza.
Da ya aikata mata wannan aika-aika, sai kawai aka kira baban yarinya, aka ce mishi ga yakka nan fa an ganta unconscious. Eh, ba ta cikin hayyacinta, a sume kenan. Aka zo aka ɗauke ta, aka yi rushing ɗinta zuwa asibiti. Da aka je kawai aka bincike ta, sai aka gano cewa ai an yi ma yarinyar nan fyaɗe, sannan kuma akwai guba a cikin jinin yarinyar.
A cikin jininta.
Eh.
To kenan ba wai fyaɗen kawai aka yi niyya ba, an yi niyyar ma a ƙarasa ta kenan gaba ɗaya.
An yi niyan a ƙarasa ta gabaki ɗaya. Ka san menene asalin abin al'ajabi a cikin wannan case ɗin?
A'a.
Sai yarinyar nan da aka mata fyaɗen nan bata tashi ranan ba sai da ta kwana tukunna kafin ta yi regaining consciousness.
Eh.
Da ta yi regaining consciousness tukunna kafin ta iya faɗan cewa fa an ba ta wannan ne lemun kwalba ta sha.
Ta sha. Eh.
An ba ta lemun kwalba ta sha, aka duba kafin yarinyar ta ƙara losing consciousness, bata tashi ba sai bayan 2 days haka. Sannan kuma wannan maganar da ta yi na an bata lemun kwalba ta sha ɗin ya zo ɗaya da abin da asibiti suka duba cewa akwai poison ɗin ne da gaske a cikin jininta.
Suka duba suka ga cewa a cikin jininta, eh.
Yawwara. To shine fa aka zo aka bincika gano cewa a ga wanda ya yi aikata wannan aika-aika, amma ka san normally a shari'ance za a ce suspect ne.
Ya aikata wannan aika-aika. Suspect ne.
Yawwara. To an yi ram da shi, an kama shi, an je an kulle shi, ka gane? Aka zo akwai matan da ta canza mata kaya sanda aka sami yarinyan.
Sanda shi uban ya dawo daga asibitin, ya zo zai ga aka sanda aka kira baban kenan, aka ce mai ya dawo ga yarinyar shi na unconscious kenan.
Eh.
Time ɗin da ya dawo, ya zo ya ganta ba da kayan da ya batta ba.
An canza mata kaya saboda irin kaman yarinya dai ga ta nan dai unconscious.
Eh. Eh.
Shine sai aka tambaya, aka ce a nemo wacce ta canza mata kaya, ita ma ta zo ta ba da nata statement ɗin.
Canza kaya
Wacce ta canza kaya sai ga ta nan tana karasowa tare da matan suspect ɗin zuwa asibiti, wai suna tafiya suna hiransu yanda ka san kawaye, ka gane?
Eh.
Eh. Da ta zo asibitin, ita wanda ta canza kayan, sai ta zo tana faɗin cewa fa a kayan nan da ta canza babu wani evidence, ba wani jini, ba wani abu makamancin haka, babu alaman cewa an yi ma yarinya abu makamancin haka. To sai aka ce ina kaya, ina kaya? Aka je aka samu kaya, aka anso, aka kawo shi police station, ko ba haka ba? Kawo kayan ke da wuya aka ga cewa to ga kayan nan jina-jina da jini, sannan ita ta ce ba haka ba, sannan ga ta nan ta zo da matar
Ba haka ba, eh. Kaga akwai hannunta ita ma dumu-dumu a ciki kenan.
Eh, sannan ta zo da matar suspect ɗin.
Wanda ya yi. To kenan an haɗa baki kenan da matan suspect kenan aka canza kaya.
Eh, aka canza kaya.
Ita ma ta san da magana.
A'a, sosai ma kuwa.
Kenan an
Rashin imanin ya kai inda ya kai, ya zama wai kuma gashi wasu kuma suna ƙoƙari daga ɗan sama kuma su saka hannu saboda a tabbatar cewa fa an kashe wannan magana.
Cewa an kulle. A'a, wannan maganan ba za ta kasu ba. Ba za ta kasu ba kwata-kwata. In ba haka ba, tabbas 'yan Kaduna sun ji kunya ga baki ɗaya.
A'a, sosai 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 sosai. Ana magana garin gwamna wayayyu kaza masu haƙoran ABCD, yanzu irin tumasancin da za a koma kuma ana yi kenan.
Gaskiya tabbas 'yan Kaduna sun ji kunya. Kuma wai su bari wannan abin ya faru? Gaskiya ya kamata a yi tagging duk wani ɗan Kaduna ya yi magana akan wannan abu kuma ya share bidiyon.
Tabbas, har da wa'inda 'yan kanan namu ma ya kamata a ce su ma duk su tsaya a yayata wannan abin saboda a samu justice for wannan wannan yarinya.
Dole, dole. Wannan yarinya, dole ne a samu wannan abu.
So akwai wanda baban yarinyan ya reporting to wani Sabiya 15 online news haka, ya reporting musu abin saboda samu su dan yada zancen saboda a samu yawar.
Su ɗan bunƙasa,
To akwai baristan su wacce ita ta yi picking interest akan case ɗin, ka gane?
Eh. Ita ne barista da na ga tana ta magana akan abin nan ne?
Yawara. Tana ta magana akai, tana ta magana akai, za ga mutane ba su son su ba da engagement mai kyau akan abin.
Eh.
To yanzu dai za mu yi tagging ɗinta akan wannan bidiyon saboda ya kasance duk wanda ya ke so ya yi contact ɗinta ya ji abin directly daga yawara.
Ya ji abin, ya je ya ga abubuwa. Kuma ka yi tagging, ku yi tagging kuma ku yi ma duk wani wanda kuka kasan yana da hannu da shuni ake cewa ko a Kaduna State, a tabbatar cewa fa an ƙwatan ma wannan haƙƙinta.
Eh. A yi sharing post ɗin saboda mutane su gani, a yi liking, a yi commenting, a yi sharing saboda mutane su samu su gani, kar su samu nasarar ganin cewa sun kashe wannan magana.
A yi sharing. Allah ya sa mu dace.